Girma shugaba kuma jagora kuma DG na wannan forum da suka kawo mana wannan ziyara, Honorable Mubarak Isa Mani, da ke jagorantar wannan ƙungiya ta 'yan gwagwarmaya, wanda shugabansu shi ma ɗan gwagwarmaya, wanda duk abin da ya tankara sai ya kai da izinin Allah, Sanata Babba Kaita, tare da State Working Committee naka, Zonal da Local Government Committee naka, State Secretary Ladan Alkhairi, Honorable Abubakar Yan Kaba, Woman Leader, Assistant Woman Leader, Woman Leader Engineers, Zonal Coordinator da na Katsina, Honorable Isa Aliboza, Zonal Leader na Daura, Honorable sauran coordinators ɗinmu da ke wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Girma shugaban wannan forum na Ahmadiyya Alkhairi, ina da tabbatar maka a siyasance, wallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba idan aka ce ga Ahmadiyya Alkhairi, ga Ladan Alkhairi, ko da 'yan takarkar mu gaba ɗaya ce su koma gida su kwanta, sai mun kawo wasu dukkan su gaba ɗaya. Saboda jagororinmu ƙasusuwan su ɗaya ɗaya, duk wanda suka buga Sai ya kai.
Ya je ƙasa.
Idan ka ɗauko Sanato Yakubu Lado Ɗan Marke, jajirtaccen ɗan siyasa, ba ƙaramin abu ke ba shi tsoro ba. Bisa aka ce ɗan filinge-filinge sai azaba. 'Yan siyasar dama da ake siyasa tun lokacin CPC, idan suka haɗa shi duk ta suke, saboda sun san azaba shi ba tsoro, kuma duk abin da ya tunkara yana ƙoƙari ya ga ya kai ga inda yake. Bayan haka, in ka ɗauko shi kan shi Sanata Babba Kaita, golden sanata, wanda a yanzu ba a jihar Katsina ba, a Najeriya yana daga cikin sanatocin da al'ummar yankin su suke alfahari da su. To a irin waɗannan mutane idan ka ɗauko su, wallahi duk capacity ɗinsu ya wuce a ce shi ko ya nemi sanata ko ya nemi gwamna, target ɗinsa ma shugaban ƙasa. Duk abin da ake so na capacity na ka jagoranci al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Sanata Babba Kaita shi. Mutum ne wanda ya san daraja al'umma, ya san darajar na tare da shi, kuma ya kyauta ma na tare da shi. Kuma wannan ita ce amana. Mutanen da suke maka wahala ko suke maka wahala, ka dinga kula da hidimarsu. Ɗan tsawon lokacin da muka ɗauka muna hidima da shi, na fahimci wasu daga cikin halayen shi, yana da kula al'umma, kuma ɗan siyasa ko mu da muke bin al'umma, yana daga cikin abin da muke nema. Shugabanka ya dinga kula ka a lokacin da ka kai shi mashi matsalar wani, to ya ɗauki mataki a kanta, ko da ba zai ba, ya nuna maka concern cewa abin da ka zo da shi yana sanar shi ko kuma zai yi shi. Daɗin da muka ji da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓallo shi daga cikin waɗancan marasa kunya APC, ya dawo da su cikin jam'iyyar mutanen da suke da adalci da gaskiya da riƙon amana, wato jam'iyyar PDP. Kuma muna tare da shi 100% kuma muna mashi fatan alheri, kuma suturar mutalajen alheri a shirye muke dukkan goyon bayan da Sanata Babba Kaita zai nema ko yake nema, insha Allah za mu yi ta 100% a duk abin da aka
Da zan zo da farko sai na ji kamar dai aka ciki na ɗan fara. Amma a yanzu ina ga daga nan har zuwa wayewar gari ruwa zan ta sha. Domin kuwa ina ganin in da ina tafiya 120, yanzu ka ƙara min maleji, ka ƙara min gudu, zan tafi a 180 ko ma 200 ma nake tafiya. Yawwa, zan rufe ta 200. A mai girma DG, mun gode ƙwarai da gaske.
Hakika mun zo mun ƙaru sosai da shawarwari da kuma irin goyon baya da muka samu a gare ka. Ba abin da za mu ce sai mun gode, Allah ya saka da alheri. Tun kafin mu zo dama mun samu labari cewa kai mutum ne na jama'a kuma mai maraba da jama'a ko da yaushe. So bayan haka, wannan ƙoƙon bara da muka ba da kusan har guda uku kuma duka suka samu shiga. Shi ma mun gode ƙwarai da gaske, kuma ina mai ƙara tabbatar ma cewa za ka samu Ahmadiyya alkhairi mai baka gudunmuwa 100% domin ka kai ga nasara akan abin da